Mun sha jin ana cewa tsafta cikon addini, kuma ana jan hadisi da yake bai inganta ba, annazafatu min al-iman, tsafta na daga cikin imani. Da wani hadisi wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha nadhifun yuhibbu an-nazafa, inna Allaha karimun yuhibbul karam, wanda duk waɗannan hadisan ba su inganta ba. Amma al'amarin tsafta yana daga cikin sanannun al'adu da musulunci ya zo da ƙarfafawa a kansu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu da yawa, ayyukan shi kuma sun nuna yadda ya damu da al'amarin tsafta. Har ma ake ganin cewa musulmi wanda yake kula da tsaftar mahallinsa, da tsaftar jikinsa, da tsaftar suturarsa, wannan da gwargwadon haka ake gane gwargwadon hankalinsa da hangen nesansa da sanin mutuncin kansa, da gwargwadon kuma yadda yake yin sakaci da tsaftar mahallinsa, da tsaftar suturarsa, da tsaftar jikinsa, da gwargwadon da za a ɗauke shi cewa bai san ciwon kanshi ba. Duk matar da zaki je gidanta ki ga gida babu alamar shara, babu alamar an yi mofin, duk da kika taka ki ji danko kamar kin taka cingam. In kika zauna ki ji wuri na wari kamar kin zauna akan bola, ai dole ki ɗauka wannan bata san ciwon kanta ba. Kuma shine sunanta, ballagaza da bata san ciwon kanta ba, shine sunanta, ba ta da wani suna sai wannan. A cikin abubuwan da musulunci ya karantar akwai kulawa sosai da tsafta. Alal misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Bukhari da Muslim yake cewa idan ɗayan ku idza staiqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya tashi daga bacci da asubahi, kada ya sa hannun shi a cikin abin alola har sai ya wanke hannun, saboda kula da tsafta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yana cewa da ba dan kan na tsanantawa al'umma ta ba, da na umarce su da yin aswaki sanda za a yi kowace sallah. Wato wanda ma suke kansu kallon yan gayu, ai ina jin suna yin brush sau biyu ne kawai, da safe da kuma da maraice ko. To amma musulunci mustahabbi ne a ce kowace sallah sai ka wanke bakinka, banda kurkurar baki ya zama kai amfani da aswaki ko makamancin shi wajen wanke bakinka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga cikin abin da Allah ya ƙawata mini, abin da nake so a cikin duk abin duniya, duk abin da mu muke so, zuyina linnasi hubbu shawati minan nisa'i kaza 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 kaza, da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba sa gaban shi. Amma akwai abu ɗaya da aka san baya wasa da shi, shine turare. Yace Allah ya sa mana son turare da kuma son matana. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya wasa da turare, baya mai da hannun kyautar turare baya. Duk sanda ka mai ta yin turare zai ansa ya shafa. Har ma ya kasance a cikin garin Madina akan gane cewa yanzu nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce nan wajen, saboda turaren shi da yake bari a baya. Duk inda ya wuce sai ya bar kanshi. Saboda in aka akwai kanshin da an za ce duk yanda aka yi annabi ya bi wajen nan yanzu. Wani lokaci gashinsa har yakan yi jajaja ya rine saboda yawan turaren da yake shafa mishi. Wato har turaren ya canza kalar gashin daga baki ya ɗan yi jaja haka, wato kamar yayi stain. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kula da tsafta ta wannan fuskar. Haka jiba irin wankan da aka shar'anta a musulunci, wankan juma'a, wankan janaba, wankan tsarkin haila, wanka na tsarki na nifasi, wankan gawa, duk waɗannan wanka ne saboda a samu tsafta. Hatta da gawa da za a je a rufe ta, so ake a yi mata tsafta, a yi mata kwalliya, a sa mata turare, a sa mata sabon kaya, a yi mata wanka ƙafa uku, ƙafa biyar, ƙafa bakwai. Duk wannan yana nuna mana wato abin da musulunci ya ba da muhimmanci dangane da al'amarin tsafta. Saboda haka addinin musulunci addini ne na tsafta. Duk abin da ake kira da suna tsafta a al'adance, a likitance, a kula da environment, kula da wuri, wannan muhimmi ne a yi shi, musamman wuraren da mutane suke rayuwa, kamar cikin gidajensu da makwancansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda mutum ya zo kwanciya ya karkaɗe inda zai kwanta. Duk sanda mutum zai ci abinci ya tabbatar ya wanke hannunsa inda hannu zai ci. Inda cokali ne ya tabbatar cokali na da tsafta. Kwanan da za a zuba abincin a tabbatar yana da tsafta. Duk wannan ba wai mujarradin feleke ba ne, a'a gayu ne na musulunci da tsafta ta addini.
Wanda bai kamata mu bari har sai Turawa sun zo sun gaya mana ba. Haka nan in an je banɗaki an biya buƙata, ake so mutum ya tsarki, ya tsarkake al'aurarsa, kuma ya tsarkake hannunsa da ya tsarkake al'aurar tasa. Duk waɗannan sai su gaya mana yadda musulunci ya ba da muhimmanci game da al'amarin tsafta. To sannan ku kuma iyayenmu mata a keɓance, kuna da ɗabi'a ta musamman da musulunci ya recognizing ɗinta, ita ce abin da ake ce ma kwalliya. Kwalliya tana gaba da tsafta. Tsafta shine a cire duk wani abu na datti ko ƙazanta ko abin ƙyama. Ita kuma kwalliya ita ce a yi shiga ta musamman wadda za ta ba mutum wani binnan feel of confidence, wani ta sa mutum ya ji cewa eh, yanzu yana ya isa fa. Kamar yadda Ƙaruna Allah yake cewa fa kharaja ala qaumihi fi zinati, ya fito a cikin mutanensa a cikin kwalliya, irin kwalliya da mahaya doki suke. To mata, Allah madaukakin sarki ya recognizing din cewa su wasu halittu ne na musamman wanda kwalliya tana cikin ɗabi'arsu. Wanda Allah yake faɗa a cikin Zukhruf da yake cewa aw man yunasha'u fil hilya wa huwa fil khisami ghairu mubin. Lokacin da yake mai da martani ga kafirai waɗanda suka waja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, suka ce ai mala'iku ƴaƴan Allah ne kuma mata ne. Kaga ƙarya wata saman wata. Mala'iku ba ƴaƴan Allah ba ne. Lam yatakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki. Allah bai da kiɗa ba, bai da abokin tarayya a sarautarsa. Mala'iku bayinsa ne na musamman masu yi masa ayyuka. Amma mutanen Makka kafirai sai suna cewa wai mala'iku ƴaƴan Allah ne, kuma wai dukansu mata ne zuriya. Wannan magana mummunan magana ce, sai Allah ya musu da martani. To shine a cikin martanin sai Allah yake cewa aw man yunashsha'u fil hilyati, yanzu nan za su zaɓa wa Allah ‘'ya'ya su ce ‘'ya'yan shi waɗanda aka taso da su ne a cikin kwalliya. Ana karantawa da yunashsha'u, shine karatun mutanen Makka, su Abu Amir su suke karantawa da yunashsha'u, da su Hafsu, da shi Kufi ne amma shi ma yunashsha'u yake karantawa. Amma galibin mutanen Kufa suna karantawa da afaman yansha'u, yansha'u wanda ya taso, mutumin da ya taso a cikin kwalliya, wa huwa fil khisami ghairu mubin, wanda kuma baya iya jure gaddama. Ko da mace tana da gaskiya, in ana musu ana gaddama bata iya jurewa. Yanzu Allah madaukakin sarki ya faɗa mana wannan ɗabi'a ce ta ɗiya mace, kuma haka muka gani mu mutane a cikin dukkanin al'adun mata na kowace al'umma. Kawai ya bambanta daga al'umma zuwa al'umma, irin abin da suwana suke yi a matsayin kwalliya ta yi a gurin suwana ba kwalliya ba ne. Yanzu akwai mutanen da suke huda leɓe, leɓe nan saman leɓe a huda a sa wani abu kaman barima haka ko ɗan kunne, irin abin da ake cewa ɗan kunne matsiyaciyar uwa mai cycle ɗin, sai a huda sama a huda ƙasa, kuma cikin kwalliya ne. Kamar yadda wasu suke huda hanci cikin kwalliya ne, wasu kuma ba sa yi. Akwai al'ummar da ko a nan ƙasa akwai al'ummar da ko kunne ba sa hudawa har yau, mata ne kuma ba sa huda kunne. Kin ga ya bambanta daga wasu al'umma zuwa wasu. Akwai masu saka kambi a kansu da sunan kwalliya, akwai masu saka ɗan kwali, akwai masu yin lulluɓi, ko waɗanne da gwargwadon irin al'ummar da gwargwadon irin kwalliyar da suke. So za mu yi ƙoƙari ne wato a cikin wannan tattaunawa mu yi ishara zuwa ga wasu abubuwa da musulunci yake horon mace ta yi, ko dai ita kanta ko kuma da ita da maza duka a matsayin tsafta, da kuma waɗanda ya halasta mata a matsayin kwalliya, da kuma wanda musulunci ya ja layi ya ce banda kaza. Daga cikin abubuwan da suke cikin lissafin ayyukan tsafta wanda musulunci ya horar da mutane su yi, musamman a mazansu da matansu, akwai abin da ake ce ma sunanul fitra, wato ɗabi'u wanda suka dace da halitta Allah, ɗabi'u wanda suke akan asalin tsarin da Allah ya halitta. Daga cikinsu akwai irin su yanke farce. Yanke farce yana cikin ɗabi'a wanda Allah ya halicci mutane akai. Daga cikinsu akwai aske gashin hammata da aske gashin mara da yin wanka, tsarkake tsaftace jiki, Da wanke baki da makamantansu, su kusan 10 ne. Amma wannan suna cikin manyan muhimmai. To ba daidai ba ne a ce mace musulma sati guda bata yanke farce ba, sati 2, sati 3, wata har wata 3. Maximum shine kwana 40, duk rashin darajarki da rashin kirkinki ba kai wuce kwana 40. Da farce da gashin hammata da gashin mara duka ba a so ya wuce kwana 40. Amma idan so samu ne, duk mako ana so mace ko namiji ne ma ya kawar da shi, saboda tabbata akan fitra. Wannan yana taimakawa mutum wajen rage hanyoyin shigan cututtuka jikinsa, yana taimakawa mutum wajen rage tsamin jiki da sauransu. Wannan ya zo a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya horar game da haka. Daga cikin abin kyama shine a ce mace ba wai mata babbarce ba, kuma ta ƙara da nakanti, ta sa wasu zaƙo-zaƙon faratu haka kamar na aljana tana yawo da su, wanda datti yana maƙalewa a ciki. Al'adu ne na kafirai, amma za ga yayanmu na musulmai suna yi irin wannan artificial nails da ake sakawa, a siyo su a kanti ana sakawa. Wannan bai dace da ɗabi'an wato mace musulma ba. Sannan a musulunci ya haramta wa mata aske gashin kansu, sai in akwai wata larura ta rashin lafiya, kamar a ce wasu ƙuraje ko haɗari, accident, wanda za a buƙaci sai an aske gashin sannan za a yi ɗinki, ko wani ciwo dai wanda ya tarsasa dole sai an aske. Amma haka nan kawai dan gayu ko kuma dan jin cewa ita gashin ya mata yawa, akwai take gani gashi ya zama mata larura, kullum tana fama da shi, tana wahala da shi, sai ta kama kawai sai ta datse, to haramun ne. Kamar yadda aka haramta wa maza aske gemu, to gashin kai a wurin mata matsayin shi ɗaya da gashin gemu a wajen maza. An tambayi wani babban malami, a Sheikh Muhammad Ibrahim Alu Sheikh, game da hukuncin aske gashin mata na kai, sai yake cewa wa amma sha'aru ru'usin nisa'i fala yajuzu halquhu, ya ce gashin kan mata bai halasta aske shi ba. Yayi hujja da wani hadisi wanda al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito da Ibn Jarir, da yake hadisin bai inganta ba, amma dai da shi malamai suke hujja. Ba a aske gashin kai sai in akwai wani larura. Abinda ake so shine ki dinga alkinta shi, kina gyara shi, kina wanke shi, kina mishi diraya, kina mishi kaza, kina kitsewa, kina mai style iri-iri, shine abin da aka ce. Amma askewa haramun ne. Duk da yake akwai wani athari da ya tabbatar da cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwarsa, wasu daga cikin su sun dinga aske gashin su, suna rage shi ya zama kamar abin da ake cewa alwafara. Alwafara shine gashi iya daidai kunni. Nasin yana zuba kamar yadda kuka san gashin Larabawa, wasu har kafaɗar su, wasu har kan ƙirjin su, wasu har kan kwankwason su. Wannan normal ne a gurin Balarabiya, ba irin namu ba ne na mutanen Afirka. To sai su aske shi su dawo da shi daidai kunnen su ya fito, in ya sake fitowa su sake askewa. Wannan malamai sun yi magana akai cewa kamar yadda Ashanki ya faɗa cikin Adwa'ul Bayan, uzurin su shine su suna da wani hukunci da ya sha bamban da duk sauran mata. Bayan rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su da sauran wani tunani game da mu'amala da ɗa namiji. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Aisha yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bata shekara 21 ne ko makamancin haka. Domin ya aure ta shekarar ta 9, sun tare shekara 12 a Madina, ya rayu a Madina da ita shekara 10. Kin ga shekara 22 kenan. Tunda ya rasu kuma haka ta zauna har shekara sai ta shekara 67 a duniya. Kin ga shekara 22 fa ganiyan ƙuruciya kenan. Tana ganiyar ƙuruciyarta, haka ta cinye wannan ƙuruciyar har ta zama dattijuwa, bata taɓa mu'amala da namiji ba. Saboda haka Allah ya mata wannan falalan. To amma dole su suka haƙura da kwalliya tunda ba wanda za su yi wa kwalliya. Saboda haka kima idan tsohuwa ce da kika cire rai da rayuwa, shikenan sai ki je ki ta abin da kike ga dama. Amma dai mace wacce take wato tana da miji ko tana sa ran za ta yi aure ko ta taɓa yin aure tana da ƙuruciya, to haramun ne ta aske gashin kanta, saboda na farko tukuna matsayin shi ɗaya da matsayin gemu a wurin maza. Na biyu kuma askewan wato al'adan kafirai ne. Kafirai su ne suke sa mata su aske gashin kansu, wasu ma ai musu kwalkwabo, wasu ma ai musu saisaye. Yanzu ki ga hatta a makarantu na arna Yara 'yan sakandare sai a ce sai sun aske kansu. Sai kuma ke ki zo kina musulma ki dinga koyi da wannan shiriritan. Sannan kuma koyi da maza ne har ila yau. Kuma duka abubuwan hanawa ne. Inkarin ni'imar Allah shine na farko, da kuma koyi da kafirai da koyi da maza. A yayin da wata take neman ina ta samu gashi ta rasa, ke kuma Allah ya baki kina wulaƙanta shi. Wannan shine irony ɗin rayuwa kenan. Allah ya kyauta. To sannan a lokacin da aka hana askewa, an kuma hana ƙara na ƙarya, attachment. Ana so ki bar gashin ki yadda Allah ya yi shi, kar ki ƙara wani wanda ba na Allah da Annabi ba. Shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'anallahu alwasilat, Allah ya tsine wa mata masu yin attachment ɗin gashi. Wata rana Sayyidina Muawiya yana khalifa, ya taɓa zuwa Madina ziyara, sai ya ga 'yan mata da matan aure suna ta yayin ƙarin gashi, har an buɗe shaguna inda ake sai da gashin doki ne ake zuwa a yanke na isga na wutsiyar doki, sai a yanke shi a gyara a gyara, inda kuka ga ana ratayawa a kanti ana siyawa mata ɗin. Muawiya yasa duk aka yi confiscating wannan gashin, ya ce duk a ƙona shi. Ya zo ya yi wa'azi ya nasiha, ya ce me ya samu da mutanen Madina? Ba ku san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mata ƙarin gashi ba? Ya hana, ya yi tankiya a kai. Saboda haka haramun. Duk da yake wasu malamai suna da wata magana mai rauni, ban san ku kun taɓa jinta ba. Wasu suna ganin wai ya haramta ne kawai idan an yi dan yaudara, idan an yi a cuci, wato yadda za ki ƙara gashi saboda maza su ɗauka ke ɗin ba dama ne wajen gashi sanda ake neman aure. Amma idan a gidan mijinta ne wai ba komai. To wannan fatawa tana da haɗari ƙwarai, domin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya ce Allah ya tsine masu ƙarin gashi da masu sana'a ƙara wa mutane gashi da masu zuwa su ce a ƙara musu gashi. Bai tantance ba. Abinda kawai malamai suke ganin babu illa shine abin da in an gani a kai an san ba gashi ba ne, kamar ribbons da ake sakawa ko wani abu, ko wanda Larabawa suke ɗaura furanni na roba, shine da ribbons ɗin ko kowa ya gani ya san ba gashi ba ne. Ko kuma idan an yi ne dan wani magani, kamar misali a ce akwai wani abu da za a sa wa mace kamar ta ji ciwo a kai, an yi ɗinki, sai kuma a kifa mata irin wannan kwandon kan saboda a rufe ciwon. To yanzu ki duba ki gani, ya ke ƴar uwa musulma, yadda sheɗan ya riya wa mata da ƴaƴanmu na musulmai wannan ɗabi'a. Yanzu ƙarin gashi, da duk wanda ka ganta da gashin kanti za ka iya rantsewa da abin da zai kashe ka cewa kafira ce. Amma yanzu za ka ga ƴaƴan musulmai da yawa da gashin kanti, suna nan da shi kala-kala a cikin durowarsu, yau ta saka wannan, gobe ta sa wancan, wato ya zama ma kamar dai hula da maza suke sakawa. Ita duba wane ne zai yi macin da irin kayan da ta saka. Ya kamata mata musulmai su ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsinuwa akan haka, ya kuma hana. Allah madaukakin sarki bai halasta miki ƙara gashi wanda ba irin ba naki ba. Sai kuma abin da ya shafi sanya wa gashi wasu mayuka, wato wasu nau'i na mai wanda zai sa ya zama yayi laushi ko ya zama silki ko ya ƙara baƙi, to wannan duka babu laifi. Wannan babu laifi, domin dama baƙin shine asalin kalarsa, to babu laifi. Sannan kuma dama laushin ba wai ana yi ne don a canza mai halitta ba, a'a, ana yi ne don a ji daɗin sarrafa shi, don za a yi kitso ko za a yi wani abu, za a yi fakin ɗinsa a ji sauƙi, ko za a yi tsifa, to wannan babu laifi. Kwatankwacinsa kamar kwatankwacin mayukan jiki da mata suke shafawa don gyaran jiki. An tambayi al'allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymin game da mai da mata suke shafawa, ya ce to shin in sun shafa ya suke ji? Aka ce fata tana yin laushi, tana glowing, suna jin daɗi a jikinsu, suna burge mazajensu. Ya ce wannan babu komai, tun da mata suna yin haka. Abin da yake da matsala kawai shine abin da idan an shafa zai canza halitta permanently. Idan baƙa ce a ga ta yi fara, kamar bleaching da ake cewa ko whitening, ko idan wato mai duhu ce a ga ta yi haske, to wannan kuma ya zama permanent ne. Amma wanda za a saka kawai don fata jiki ta yi laushi ko a jiki ya jiƙe ya laushi, to wannan babu komai insha Allah. Har ila yau daga cikin abubuwan da shari'a ta kalla na kwalliyar mata da malamai suke magana akan shi shine abin da na ambata: huda kunne, huda hanci, da kuma saka kaman su sarƙa ko warwaro na hannu ko na ƙafa ko na wuya ko na kwankwaso. Duk waɗannan suna komawa zuwa ga al'ada ne. Ma'ana, idan a al'adar garinku mata suna huda kunne, to ba laifi don kin huda. Idan al'adar garinku mata suna huda hancinsu ko suna sa haƙorin maka ko suna saka munduwa da zobba ko suna saka abin nan bangle a ƙafarsu ko suna saka jigida a kwankwasonsu, kuma duk wanda ta yi haka sunan shi kawai kwalliya, to babu laifi a wannan. Yana iya zama abin ƙi ne ko abin ƙyama idan ya zama cewa identity ne na wasu mutanen banza. Akwai al'adun da idan aka ga mace da sarƙa a ƙafa, ta sa ƙarfa a jikin tsintsiyar ƙafarta, to yana alamta cewa tana cikin wata ƙungiya ce ta wani rashin kirki. Akwai al'adun da aka ga mace ta saka jambaki jazir ɗin nan, to alama ce akan ita cewa mara kamun kai ne. To idan a irin wannan garuruwan ne, to sai ki guje shi. Haka nan akwai inda idan mace tana da hujin hanci, to da an ganta an ga wadda ba ta jin magana. Saboda haka yana komawa ga al'adu. Akwai kuma inda mata suna saka jigida ne saboda ta dinga yin ƙara. In suna tafiya ana jin ƙaran wato waɗannan bits ɗin suna gamuwa da junansu. Saboda haka ta zama wala yadribna bi arjulihinna kenan. Kar su dinga buga kafafunsu don a san inda suka nufa. Saboda haka waɗannan duka halas ne a asalinsu, da haƙorin maka, da abin hannu, da abin wuya, da zobe, da sarƙa, da azurfa, da zinariya, da bangul, da duwaye, in dai ba bayyana shi aka yi a fili waɗanda bai halasta su gani suka gani ba, to asali halas ne. Haka nan abin da kuke cewa make up shine kwalliya ko, shi ma ya halasta, al'asli shi ma ya halasta. Abinda bai halasta ba shine bayyanawa. Abinda bai halasta ba shine yin wanda za a ga cewa wannan na irin mutane kaza ne, waɗanda ba a musu kallon mutanen kirki ko mutanen arziki. Saboda ba a so mutum ya kama da mutanen banza, ba a so mutum ya kama da kafirai, ba a so mutum ya kama da fasikai. Abinda ake so dai kullum ki dinga tuna wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ke cikin Sahih Muslim, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma ba'd. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu nau'in ƴan wuta wanda har yau ban gansu ba. Nabi ya ce har na bar duniya, har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai gansu ba, sai dai faɗi siffofinsu. Daga ciki ya ce wa nisa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, da mata wanda suka sa sutura amma kuma tsirara suke, saboda suturan baya rufe abin da ya kamata ya rufe. Ma'ilatun, karkatattu daga hanyar gaskiya, mumilatun, masu karkatar da zuciyar duk wanda ya gansu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ru'usuhunna, kan kansu, ka asnimatil bukhtil ma'ila, kamar kan tozar raƙumi wanda ya karkace. Wato sun yi wani shiga, sun sa wani abu a kansu wanda da an gansu an san waɗannan karkatattu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan ba za su shiga aljanna ba yayin da za a nisanta su daga aljanna tsawon shekara 5000 ko wani abu makamancin haka. To ki dinga tuna duk abin da zaki, kake shiga cikin waɗannan, kake shiga cikin masu bayyana ado ko masu tafiya kamar tsirara ko waɗanda suke karkatar da zukatan mutane, wanda dole in an ganki, kowa ya ganki sai ya kalle ki, kuma wanda yake da cuta a cikin zuciyarsa sai ya yi sha'awar ya wata mu'amala da ke wadda bata kamata ba. Allah ya kyauta. Sannan daga cikin abubuwan da musulunci ya hana, cikin abubuwan da mata suke na kwalliya, akwai duk wani abu da zai iya zama yaudara. Yaudara shine kamar yadda aka hana wato ƙarin gashi saboda yaudara, to an hana kuma ƙarin mazaunai ko ƙarin wani abu a ƙirji ko ƙarin wani abu a kwankwaso wanda zai nuna yaudara. Duk wannan haramun ne, tare da cewa shi ma yanzu mata suna yayin shi sosai. Haramun ne, sawa'un ta hanyar ciko ne ko ta hanyar zuwa asibiti a je a yi sajiri ne, duk wannan haramun ne. Hasali ma na asibitin nan za ku ga yana haifar da matsaloli da yawa daga baya. Mata suna zuwa asibiti a je a musu allurai don su ƙara haske, ko don wai su tada hantsarsu, ko don su ƙara kumari, wasu kuma don su rage ƙiba. Duk waɗannan hanyoyi ne na shaiɗan da ya zayyana wa mata a wannan zamanin. Sannan kuma Allah cikin hikimarsa, wadda duk ta yi wannan abin sai kaga daga baya ta zo tana nadama. Za ta gamu da wani rashin lafiya ko wani matsala ya biyo baya, ko wani disorder ko wani adverse reaction zai biyo bayan wannan ƙwayoyin ta sha ko alluran da ta yi ko abin take so ɗin ƙiba sai ya fi ƙarfin wanda take so, ko rama ta zo mata da wata sabuwar cuta a ga kamar ba ta da lafiya. Saboda haka a kiyaye waɗannan duka. Ki bar halittar ki yadda Allah ya yi ki, haka yake so ya ganki. Ki haƙuri da yadda Allah ya yi ki, ki gode ma Allah da ya yi ki, domin duk halittar da Allah ya kyakkyawa ce. Domin Allah ya ce yusawwirukum kaifa yasha, shi yake yin ku yadda ya ga dama. Sannan kuma Allah ya ce game da ɗan adam cewa ya kyautata halittarsa. Khalaqal insana, Allah ya halicci ɗan adam fi ahsani taqwim, a cikin kyakkyawa mafi kyan halitta. Saboda da halitta da ke gani ta Allah to mai kyau ce. Ba a so ka aibata ta ko kai tuhumi cewa kai ba a yi maka abin da kake so ba. Har ila yau, daga cikin ababen da shari'a ta hana cikin wato abubuwan da suke alaƙa da kwalliya, akwai cire gashin gira ko kuma lanƙwasa shi ko yi mishi wani karkata na musamman. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi ingantacce, la'anallahu alwashimat wal mustawsilat wal mutafallijat wan namisat. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsinuwa ga masu yin alwashimu, shine tattoo, zane da ake kamar kalangu da da can ake wa mata, da kuma yanzu tattoo da ake wa mata, zanen wata kunama ko wani hoto, wata ma sunan saurayinta ne za a zana mata. Duk wannan bai da amfani, bai da kyau tattoo ɗin nan. To shine alwashim, tsage. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ya tsine ma, ya ce Allah ya tsine ma alwasilat, masu tsara gashi, wal mutafallijat, da masu zuwa a tsaga musu wushiriya. Ba ta da wushiriya sai ta je a kankare haƙorinta dama da hagu ta yi wushiriya. Wannan shi ma babu kyau. Sannan sai ce kuma wannamisat, da masu canza giransu, sai a je a kankare giran gabaki ɗaya ko kuma a mishi wani lanƙwasa haka. To wannan duka babu kyau. Sannan idan mace ta fitar da wani gashi mai kama da gemu a haɓarta ko gashin baki irin na maza, to wajibi ne ta dinga aske shi akai-akai, kar ta bar shi yayi growing. Ana samun mata waɗanda a cikin halittarsu akwai wani hormone da irin na maza, sai su dinga fitar da gemu ko su dinga fitar da gashin baki ko saje. To wannan duka aske shi ake. Yanzu shedan ya zo da mata da wani sabon salo, irin waɗannan matan har tallata su ake, ana ganin ita wannan wata 'yar baiwa ce, ta dinga fita social media tana cewa ita mace ce mai gargasa irin gashin maza, tana gyara gemun nan, tana alkinta shi kuma tana bayyana shi. To wannan ma fasikanci ne. Wajibi ne ta dinga aske shi akai akai, kada a dinga ganin sa a fuskarta. Kamar yadda muka ambata, an haramta kuma yin kankara haƙori don a fitar da wushirya, sai in akwai larura. Akwai larura da za ta saka mutum yana da wani matsala a dentures ɗin shi, kamar haƙori ya fito wani akan wani ko sun matsi junansu, baki na ciwo, to wannan za a iya zuwa, wannan ya zama magani, za a iya zuwa a je a kankare a rage don haƙoran su zauna lafiya.
Akwai saɓani da malamai suka yi game da zinariya, sanya zinare a wuya ko a hannu ko a ƙafa ko a warwaro ko makamancin haka. Malamai sun yi saɓani game da shi, amma dai magana mafi shahara a tsakankanin malamai shine halas ne. Ita ce mafi shahara, ku ji abin da ke cewa. Mafi shahara a tsakankanin malamai shine halas ce a wajen mata, haram ne a wajen maza. Saboda haka idan kina da wadatar da zaki saka kuma ranki yana so, babu laifi dan kin saka ko mun tsadar shi, amma dai a lulluɓe shi kada maza su dinga gani waɗanda suke a jani. Sannan a turare, ba a hana mata sanya turare ba, amma abin da aka hana shine turaren da idan sun fita sun je waje wani mutum da ke wucewa kusa da su zai ji ƙanshinsa. To me yin wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da suna fasika. Ba mai sanya turare ta fita za ta je office ko masallaci ko makaranta ko kasuwa ko ma ina ne, wata ma ta'aziyya za ta je, amma ta bulbula turare dinda ta je wuce ana jin ƙanshinta, to wannan haramun ne, ko mala'iku suna tsinuwa ga irin wannan macen. Saboda kan zaki saka turare da zaki fita da shi, sai ki saka turare wanda yake mild, wanda yake irin naku na mata ko kun fi kowa sanin shi, wanda ke kaɗai zaki ji a ƙanshinsa da kuma natsuwarsa a jikinki. Mutanen da suke wucewa ba za su ci ƙanshin shi ba, to wannan babu laifi. Akwai magana game da lalle, ƙunshi da ake yi. Al-Imam an-Nawawi yana cewa wa amma al-khidabu bil hinna fa mustahabbun lil mutazawwija min an-nisa'i lil ahadith al-mashhurati al-waridati fihi. Yace yin lalle, yin ƙunshi da lalle sananne da aka sani, ya ce wannan abin so ne, mustahabbi ne ga matar aure ta dinga yin ƙunshi idan mijinta yana so. Yace saboda hadisai da suka zo da yawa akai. Duk da yake wasu daga cikin hadisan sun zo da magana akan yin ƙunshi ne a jikin gashi. Matan da suna yi ma gashi, suna kama gefen gashinsu sai su ɗaure shi, sai su sa mai ƙunshi, kamar da ke ga ana yin irin ƙananan ƙunshi da ake yi ma yatsu, sai su ɗaure shi da leda sai ya yi ja ɗan gefen haka. To wannan wani kwalliya ne a gunsu, mazansu suna gani yana burge su. Ba na jin wata taɓa ganin wannan a nan, ba al'adan mutanenmu ba ne. To kuma babu laifi dan an yi na hannu ko na ƙafa ko na kafaɗa ko na ko ina ne ma ake yi. To sai aka tambayi Aisha radiyallahu anha, aka ce ya Ummul mu'minin, ya ke Aisha uwar mu'mine, me zaki ce game da ƙunshi? Sai ta ce la ba'asa bihi illa anni akrahu. Ta ce babu laifi wanda ta ga tana so ta za ta yi, amma ni ba na son ƙunshi. Aka ce mata saboda mene? Ta ce li anna habibi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yakrahu ra'ihata. Yana cikin Sunan Abi Dawud da littafin Baihaqi da sauransu. Ta ce saboda masoyina mai gidanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kyamar wannan dan warin da lalle yake, annabi baya son shi. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kanshi kawai yake so. Saboda idan mijinki baya so shikenan kin huta, huta roro waken gizo ya ƙi ƴaƴa. Amma idan mijinki yana so to shikenan fa kullun kafarki da hannunki suna hannun mai ƙunshi. Allah ya gama ki da wata ja'iba ke ma. Da ya kode a sake yi, da ya kode a sake yi. Sannan shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da baya so yana encouraging mata su dinga yi. Wata mata ta zo wurin shi za ta anshi wani abu, tana miƙo hannunta sai ya ga hannunta fari sal, sai ya ce wannan hannun mace ne ko hannun namiji? Ta ce hannun mace ne. Manzo Allah ya ce to ina ƙunshi, ina ƙunshi kuma haka hannu irin na maza, hannu empty haka irin na maza ne. To kun ji aka ce mustahabbi ne ga mai aure. Kenan wanda ba ta da aure ba dole ba ne a kanta, sai in tana da buƙata ko wani dalili. Amma fa muna ƙara maimaitawa, duk wannan kwalliyar fa bai halasta maza na gari su gan shi haka kawai ga banza ba, bai halasta ba, bai halasta ba. Duka in kin yi, kin yi ma kanki ne da mijinki da ƴan gidanku wanda suke muharramanki. Saboda haka wanda take son yin ƙunshi tana iya yi da duk irin style ɗin da ake yayi, in dai bai zama style ɗin yana alamta kafirci ko wani fasikanci ko wata baɗala ba. Duk irin style ɗin da ake yi, irin na iyayenmu na da ake saka zunguru a hannu ɗin nan, in shi kike so za Zaki iya yin shi, wanda ake zira wani ƙoƙo haka a saka a cikin lallan ya kwana, ga hannun ya motse haka malam, inda ka san mangwaro ya yi sati da cirowa. To irin in shi kike so sai ki irin shi. Wai wanda suke cewa wai an taka taɓo a sa wa ƙafa duka kamar ta shiga kwata, sai ki irin shi. In kuma irin wannan na 'yan gayu da ke so a zizara, a yi fulawa nan, a yi wannan, a yi wancan, a sa ja nan, a sa baki nan, a sa, sai ki je ki ta yi. Allah ya ba da sa'a. Dama duka tunda Allah ya riga ya ce yunashsha'u fil hilya, duk a can kuɗin ku zai ta karewa. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa albarka. Wannan shi ma ya halasta saboda waɗannan dalilai da aka samu a cikin adabiyat na hadisai. Mun yi magana akan jigida ko da cewa ta halasta ita ma in dai ba a saka don wata mummunan manufa ba. Sannan mun yi magana akan wato sanya mai a kai wanda zai iya sa gashi ya baki siɗik ko wani abu makamancin haka, wanda shi malamai suke ganin babu laifi domin dama baki asalin kalar gashi ne. To zan ƙara maimaita magana da na ta faɗi cewa duk wannan fa jama'a da ake faɗa cewa aka ya halasta shi kwalliya, ita tsafta ita ce ake so ko da yaushe a dinga yi. Maza da mata ana so kowa ya zama mai tsafta, domin tsafta yana cikin al'adun musulmai. Akwai wani hadisi da mutane suke mishi mummunar fassara da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa albadha'atu albadhadhatu min al-iman. Albadhadha shine kamar ka ce fitowa mutsu mutsu yana cikin alamar imani. Wato irin ka ga ustazi ɗin nan haka wani ka gan shi malam ba yadda yake kaca kaca. To hadisin ba ma'anar shi ba kenan. Abinda hadisin yake nufi, wanda Allah bai bashi wadatar da zai yi kwalliya ba, to kar ya ji kunyar fitowa da iya abin da Allah ya bashi. Iya abin da Allah ya bashi, ya kai ya ji kunya ko nauyi na ya ƙi saka iya sutura da Allah ya bashi. To wannan haƙurin da ya yi, ya wanke ya saka iya yadda yake, wannan jure ita ma alamar imani ce. Wato bai je yana cewa dole sai ya yi irin nawa ne, ko kuma irin yadda mata suke yi, wata saboda ba ta da irin kayan da ake so a saka a wajen wani biki, ta gwammace ta haƙura da zuwa wannan zumuncin. Akwai da ba ta zuwa anguwa saboda kada a ga irin kayanta ba su kai ba. Akwai wadda za ta ƙi zuwa lecture a cikin university saboda ranan ba ta da kaya gogagge, ko kuma ba ta riga ta an so kayanta daga gun wanki ba, kuma wanda ta saka jiya ba ta so a ganta da shi yau. Wannan shine abin da aka hana. Wannan takalluf kenan, ɗaukar wa kai Kano ba gammo. Amma al'aslu shine mutum ya zama yana da tsafta, yana da kyakkyawan kama, kuma in ya zo cikin mutane ba za a ji jikin shi na wari ko a ji annakiya, ko ya buɗe baki a dinga toshe baki ana jin ƙwannafin amai. To duk wannan babu kyau. Wannan ba al'adar musulmi ba ce. A ƙarshe mata muminai ga abin da Allah yake ce musu: wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Allah ya sake cewa wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw fulan aw fulan aw fulan. Karshe Allah ya sake cewa wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Allah ya ce wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, turhamun ne kai ko la'allakum turhamun. Ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ce wa mata muminai qul lil mu'minati, in kin yadda ke mu'mina ce to da ke ake, idan kuma kina ganin ke ba mu'mina bace to shikenan sai ki nemi kanki wani sunan. Allah ya ce yaghdudna min absarihinna, su dinga ƙasa da ganinsu, su daina ƙurawa maza ido akan titi ko a TV ko a social media, ba kyaftawa ba kyau. Yaghdudna min absarihinna, zama mace tana da kunya wanda in ta haɗa ido da ɗa namiji za ta kauda ido, ba wai ta maka ƙuru haka kamar ɓera ya ga tarko ba. Allah ya ce wa yahfazna furujahunna, sannan su kiyaye al'aurarsu, kada a same su da wani abu na fasikanci, na zina ko maɗigo ko makamantansu. Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, kada su dinga bayyana kwalliyarsu, illa ma zahara minha, sai abin da ya bayyana ba da sani ba.
Na farko kenan, wato kin lulluɓe duk jikinki, amma da kika zo hawa mota aka ga shara baki, ko kika zo kika daga hijabinki zaki fito da kuɗi a jakarki aka ga hannunki, ko aka ga kala a tamfarki, to wannan babu yadda aka iya wannan. Amma haka nan kawai ki fito haka ga kinan kamar kendir, kowa yana kallon ki a gari. Wata ma saboda iya bariki yanzu wata ko gyale ma ba su sakawa. Sai ka ga wato wai mace musulma wai da ka san ka ga inyamura, wai da ka san ka ga baka tafiya irin namu na Kaduna, kawai atamfa da zani da adiko da dan kwali, kawai haka take yawo tsagai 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 akan titi. Kai ta mamaki, wannan ko ba ta da mafaɗi ne, kuma tana da miji, tana da ƴaƴa, ko tana da iyaye. In kuma an dan yafa wani, a dan yafa wani dan abu akan dokin wuya haka wanda bai kai ya kawo ba. Wannan ita ce watan tana Nabi ya ce cewa ƴar wuta wadda bai ganta ba, yake ba mu labarin kamanninta. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a Allah madaukakin sarki cewa kar ta bayyana komai sai abin da ya bayyana ba da saninta ba ko ba da nufinta ba. Sannan Allah ya sake cewa wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, sannan su lulluɓa khimar ɗinsu, lullubinsu ya rufe wuyayensu, ya rufe wuya, ya rufe ko'ina rub, yadda ba za a ga ko'ina ba, illa wala yubdina zinatahunna, kuma kada su bayyana kwalliyarsu. Shine magana da muka yi, kada ki bayyana kwalliyarki illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu. Wata ke da miji, to kwalliyarta namijinta ne, nashi ne exclusive abin mai kayansa, kar a bayyana wa wani. Ƙanin miji, abokin miji, ƴan ofis ɗin miji, duka bai halasta saka kwalliya ba. Saboda in ma buƙata ya kama za su shigo gida, za su ci abinci, za a yi iftar, ko kuma dama a nan suke rayuwa tare da ke, ki tabbatar da cewa bai halasta su ga kwalliyar da kika yi ba. Haka nan aw aba'ihinna, babu laifi dan iyaye sun ga kwalliya, baba da ƙanin baba, duk wani muharrami. Aw abna'ihinna, ko ƴaƴa, babu laifi don sun gani, ko ire-iren su, har zuwa faɗin Allah madaukakin sarki, aw rijalil lazina lam yablughu auratin nisa, ko kuma mazaje waɗanda suke yara ba su san me ake nufi da mata ba, wanda ba su da sha'awa, ƙananan yara. Amma duk mutumin da yake akwai aure tsakaninki da shi, to bai halasta ya gani ba in ba ya aure ki ba. To ƙarshen aya dai Allah yake cewa wala yadribna bi arjulihinna, kada su dinga buga ƙafafunsu. Daga cikin al'adar da Larabawa suke a jahiliya, suna saka wato bangles na ƙafa, munduwa, suna sakawa tsintsiyar ƙafa, sai ta saka biyu nan biyu nan, ko uku nan uku can, kuma yana ɗauke da abin nan beats a jikinsa, wanda ta tafiya suna taɓa juna, suna kyararas kyararas, suna ƙara. Duk sanda ta taka za a ji ƙara, duk sanda ta ɗaga za a ji ƙara, kwatankwacin kamar takalma irin waɗannan na kwas-kwas da kuke sawa. To an hana ki sa wani abu a jikinki wanda in kina tafiya zai dinga yin ƙara, kamar yana jan hankali, yana inviting ɗin mutane da sai sun waigo sun ga me kike yi. Wannan yana daga cikin abin da aka hana dan ki tsira da mutuncinki. Saboda haka waɗannan suna daga cikin abubuwan da musulunci ya kalla game da mu'amalar ɗiya mace ta fuskar kwalliyarta da fuskar tsaftarta da abin da ya halasta da kuma wanda aka hana. Sai mu ƙoƙari mu kiyaye don mu samu mu tsira a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Ubangiji Allah ya ba mu damar aiki da abin da muka sani na addini, ya kuma gafarta mana zunubanmu da kurakuranmu, ya kuma sa mu gama lafiya, ya karɓa mana ayyukanmu na ibada. Allah ya sa mu dace. Malam, wata ce ke fama da kansa, an fara mata chemotherapy, shine ta ce ko yaya za ta yi da azuminta, ramako za ta yi ko ciyarwa? Eh, wanda yake fama da kansa ake mishi wannan magani na chemo, Allah ya bata lafiya. Ciwo ne mummuna mai matuƙar wahala. Hakanan shi ma maganin ma shi ma wahala, ciwon wahala, maganin ma wahala. Allah ya bata lafiya, Allah ya saka fara. Sadaka ita mara lafiya ce, in ta ji sauƙi sai ta rama, saboda akwai ranar jin sauƙi insha Allah. Idan ta ji sauƙi sai ta rama. Idan kuma ta wayi gari likitoci sun yi hukunci cewa ciwon ta is terminal, wato sai dai Mutuwa ta raba. Galibi irin waɗannan munanan cututtukan akwai ire-iren stage ɗin da in suka kai sai dai a ce to wannan dai ana manage ne ko, to wannan za ta iya komawa zuwa ga ciyarwa in ba a sa ran samun lafiya. Ubangiji Allah ya bata lafiya kuma mu saka ta a cikin addu'o'inmu da ita da sauran marasa lafiyar mu. Allah Ubangiji ya ba su lafiya, Allah ya sa kafara ne. Mu da muke da lafiya, Allah Ubangiji ya sa ta zama mana a hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Wannan ta ce, malam, an ce idan mutum ya mutu ana bin shi azumi, za a rama mishi azumin da ake bin shi. Shin za a iya ciyarwa maimakon yin azumin? Idan mutum ya mutu ana bin shi azumi, wanda azumi ne na bashi ta hanyar wato ya sha azumi ne bai da lafiya, ko ya sha azumi ne saboda ya yi tafiya kuma ya warke, ko ya dawo daga tafiyar, ma'ana ya samu zarafin ramawa kuma bai rama ba, tabbas za a biya, ba ciyarwa ba ne. Za a biya, za a rama, sawa'un azumin Ramadana ne ko azumin kafara ne na rantsuwa ko azumin duk wani azumi wanda yake na wajibi, to sai an rama shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bashin da Allah yake bin mutum, bashin da Allah yake bin mutum shi yafi cancanta a biya masa fiye da bashin da mutane suke bin shi. Saboda haka waɗanda kuma za su rama mai su ne waliyansa, ‘'ya'yansa ko ‘'ya'yanta, ko mijinsa, mijinta ko matarsa, ko wansa ko ƙaninsa, ko wanta ko ƙaninta. Waɗannan auliya, iyaye da ‘'ya'ya, mata da maza da yayye da ƙanne, waɗannan da za su iya biya mutum, wani daga cikinsu ya biya duka ko kuma su rarraba su gaya za su biya. Wannan ta ce, mala, ya halatta a ce zaman aure ya kasance ba tare da saduwa ba, ba tare da wata larura ba, kawai dai mijin ya ƙi kusantar matar tsawon shekara 4, kuma idan ta yi magana sai ya ce za a gyara? Idan mutum ya ƙaurace ma shimfiɗar matarsa na tsawon wata 4, to ya halasta a kai shi gaban alƙali, alƙali ya tirsasa mishi dole ya dawo kwana a wajenta ko kuma ya sahale mata daga wata 4. Haka yake a cikin addinin musulunci. Saboda haka amma wadda ta ga za ta iya ta haƙura, ita ta jiyo. Amma dai in ta ga ba za ta iya ba, daga wata 4 shine mafi tsawon ila'i, yaji na maza. Namiji na iya matar shi yaji mafi tsawo shine wata 4. Amma da zaran ya wuce, lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ata ashhurin, za mu zo cikin shi a cikin tafsirin Baqara. Mutum yana iya matar shi ila'i tsawon wata 4, shine kwana 120. Kun ga shine tsawon kwanakin takaba or thereabout. So da zaran ta kai wannan kwanakin, matsayinta na ɗiya mace wadda kuma take da miji, to tana da buƙatar ya biya mata haƙƙinta na zamantakewa aure. Idan ya ƙi biya, to saɓon Allah yake, zalunci yake. A sani zalunci ne wannan abin da yake, kuma Allah ba zai ƙyale shi haka nan kawai ya tafi scot free ba. Sannan kuma tana da ƴancin ta sanar da iyayenta ko waliyanta, ko ta kai ma alƙali ya bi sawun kes ɗin ya raba auren, ko ya tirsasa mishi sai ya koma wurin da take kwana. Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Wata ta ce wai ta yi magana ya ce za a iya gyara, babu matsala, ta yi haƙuri, ta yi haƙuri su zama a haka. Idan ta ga za ta iya haƙura, ya halasta mace ta haƙura da yadda samu mijinta. Allah ya ba mu labari, wa in mar'atun khafat min ba'liha nushudan aw irada fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulhan wa sulhu khair. Idan mace ta ga cewa miji yanzu ba ta gane kanshi, an gama cin soyayya, ya daina yayinta, amma kuma yana tausayinta saboda wani maslaha, ko maslaha ƴaƴa, ko tsoron kada a ce mishi butulu, ita ya aura tun bai da ko sisi, yanzu yayi arziki, ba shi da imani da sauransu. Sai suka zauna suka yi shawara cewa to shikenan, ni ba zan iya ci gaba da mu'amala aure da ke ba, amma ga wannan gida na ban miki shi, ki zauna ki da yayanki, kuma duk wata zan aiko miki da kuɗi kaza, ki ci gaba da kula da 'ya'yanki, kuma kina nan a matsayin matata ta aure, in na mutu zaki ci gado. In kin ga kin yarda da wannan, shikenan. In kin ga kin yarda da cewa so ɗaya a wata ko so ɗaya a shekara, kamar irin mutanen da suke da mata a wasu ƙasashe, ko yana ƙasar waje da wata mata, wata kuma tana Najeriya, sai irin yanzu da sallah kawai zai zo nan Najeriya gurin uwar gida, shi kuma suna can da wata ƴar duniya ana cin bariki a London ko a Alƙahira. In kin ga kin yarda, shikenan. Hakkin ki ne idan kin saryar da shi ba komai, amma in baki saryar da shi ba za ki iya bin sawun hakkin ki. Saboda haka tana da ƴancin in ta ga Ta haƙura, wani dare ne jemage bai gani ba, ta ga cewa ta haƙura za ta ci gaba da rayuwa, shikenan, Allah ya ba da sa'a. Amma kafin yanke hukuncin haka, ki shawara da waliyanki, iyayenki, ki shawara da su, ya zama da sanin su za a yi haka. Mala, ya kamata mutum ya kasance ya kamata yatsun ina ya kamata yatsun mutum su kasance a karatun at-tashahhud? Ana saka yatsa ne, ana saka hannaye a shimfiɗa hannun hagu, tafin hannun hagu akan cinya hagu, hannun dama kuma a makale yatsun, a tsaida wannan yatsa da ake ce ma sabbaha, a dinga karkaɗa ta. Na'am, sai a zaman tsakanin sujuda biyu yake. Zaman sujuda, zama tsakanin sujuda guda biyu, ana iya yin iftirash wanda muka faɗa a jiya. Ana iya yin kuma al-iqa, shine wato a zauna akan dunduniya, a zauna akan dunduniya, akan ka'abain, duk ya halasta a wannan wajen. Ba mu tsawaita ba ne a jiyan saboda yanayin lokaci, amma za ku ga na yi muku sharing ɗin link na videos ɗin da malamin mu Malam Albani Zaria ya gabatar da wato nasiha akan wannan abin ɗin. Za mu saka wani malamin mu addu'a wanda Allah ya mai rasuwa a jiya, shine babban malami a Sheikh Abu Ishaqa Al-Huwaini. Malami ne cikin manyan malaman musulunci a duniya, mutumin ƙasar Masar. Jiya Allah ya mishi rasuwa, mu sa shi a cikin addu'a. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya sa ayyukan shi na alkhairi su bi shi, kurakuran shi Allah ya yafe masa. Mu da shi duka muna addu'a Allah ya sa mu a cikin rahamarsa da gafararsa. Abin da ya bari na tarin ilimi da tarin rubuce-rubuce, ya Allah ka amfana da al'ummar musulmi da shi. Allah ka sa kuma ladansa ya ci gaba da zuwa masa cikin kabarinsa. Muna masa addu'a da fatan alkhairi da neman rahama da shi da dukkanin sauran musulmi da malamai da sauran bayin Allah makusanta da na nesa. Muna musu addu'a Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.